ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 3 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 8, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na tara, shine Kitabul Bai'i. Za mu tashi babi na 10 cikin Kitabul Bai'i din, shine babu sulhi. Haka ne? Babu sulhi, babun sulhu, babu sulhi, babun yin sulhu. Malam ya ce wa fihi salasatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda huɗu. Malam ya ce as-sulhu, kaga ma'anar sulhu lugatan a yaren Larabci, at-tawfiqu was-silmu, shine samun daidaituwa, an gane, shine kuma zaman lafiya. Kalmar sulhu a yaren Larabci at-tawfiqu was-silmu, ko ka ce was-salmu, an gane, da yi mar fataha ko da yi mar kisra da yayi, as-salmu ko as-silmu, zaman lafiya kenan. Amma a shar'ance fa, a ainihin wato shari'a, me ake nufi da sulhu? Mu'aqadatun yutawassalu biha ila muwafaqatin baina mukhtalifaini, shine wata yarjejeniya da yarjejeniyar takan cimma nasara ta samun daidaituwa tsakanin masu rigima guda biyu. Wata yarjejeniya ce da ake yi, da yarjejeniyar takan kai a samu daidaituwa, a samu maslaha. Shi ake shine yanzu da wasu muke cewa sulhu ma. Yan ce ai wani sun yi sulhu, din da kaje sulhu rigima ce, an yi rigima tsakanin mutum biyu sai a yi musu sulhu. An gane da kyau ko? Shine Bahaushe yake cewa sulhu din. Malam ya ce hukuncin sulhu, as-sulhu jaizun bil ijma'i. Sulhu jaizi ne mala, ya halatta, haduwar malamai ya halatta yi shi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wa in da'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu. Kun ji ba? Fa asli li wannan din sai kai makisra, fa aslihu. Haka na mufradi ne ma ga ce fa aslih, fa aslih. An gane da kyau ko? Fa aslihu nan umarni ne Allah yake mana. Idan an samu jama'u guda biyu, ɓangare guda biyu na muminai suna rigima, to ku yi sulhu bainahuma, tsakaninsu. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa sulhu khairun, sulhu alheri ne, sulhu alheri ne. Wal hadisi Abi Huraira, kuma saboda hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sulhu, kaga yin sulhu, jaizun, ya halatta, bainal muslimina, tsakanin musulmi. Wannan shine tushe, shine asalin sulhu. Lalle sulhu ya halatta. Idan kuka ga tsakanin wani da wani ana rigima, to ku shiga ku yi sulhu, akwai alhairi mai yawa, an gane, akwai lada mai yawa ga waɗanda suka yi, su ma kuma su karɓi sulhun, akwai alhairi mai yawa. To wannan hukunce hukuncensa ne wannan babi zai gaya mana gashi. الضابط الأول, قاعدة تفرقو, إذا أقر للمدعي بدين, idan wanda aka kai ƙara, almudda alaihi kenan, sai ya tabbatar da, an gane, wanda ya kai shi ƙara yana bin sa bashi. Shine idza aqarra, a nan aqarra ɗin nan, idza aqarra almudda alaihi lilmudda'i bidainin. Ai wanda ne ya kai ƙarar wani mai ƙara, sai ya ce yana bin sa bashi, sai ya tabbatar da yana bin sa bashi, ya tabbatar da wanda yake bin sa bashin nan yana bin sa bashi. Shine idza aqarra lil mudda'i bidainin, idan ya tabbatar da yana bin sa bashi, ya ce eh, gaskiya ne, na yadda yana bi na bashi. Awa ainin, ko kuma ya tabbatar yana bin sa ainihin wani abu, wato bashin nan na kuɗi ne, ko ainin ya tabbatar yana bin sa wannan gona da ya ce yana bin sa, a ainin abin da ake iya gani, an gane, ainihin wani abu, gona ce, mota ce, na fata an gane, babur ne, ya zama aino. Ya tabbatar lallai yana bin sa wannan abun. Fa asqada ba'daha almudda'i din kenan, almudda'i asqada, an gane, sai ya ce to na rage ma wani abu, na saryan ma da wani abu. Sahha, wannan sulhu yayi.
Na ba da an gane, wannan sulhu ya inganta. Ma'ana kenan a nan karatun ana buƙata in ana son a yi sulhu, ai shine babu sulhu din. An gane, wannan ne yake bin wannan bashi, ina fata an gane. To sai ya ce wane ake so a yi sulhu, wane nawa yake bin ka? Ya ce yana bi na 100,000. Ka tabbatar? Ya ce eh. Sai wanda yake bin bayin sai ya ce to yanzu na ainihin rage ma 20,000, na saryan ma da 30,000, biya ni 50,000. Ya halatta, tunda shine yake da haƙƙi, ba a tursasawa. In an zo sulhu nan ba a tursasa a ce kai lallai rage mar wani abu. Akan ce wane, tunda babi ne na sulhu, kai rage mar wani abu. In ya ce na amince, sai ya ce na rage ma 5,000, na rage ma 10,000, na rage ma 20,000, to shi kuma sai ya tabbatar ya ɗau kuɗin nan ya biya shi. Abin da ake so kenan. Wannan ragewar da ya ce mar saha shine ma na karatun ya inganta, dan ababi na sulhu ne. Dan Allah ana ganewa, ya inganta. Mai haƙƙi idan ya ce ya saryar da wani abu na haƙƙinsa, ya halatta a shari'a, amma ba a tursasa shi. Shine mahallin wannan karatun malam. Ai sahha, ya inganta, li'anna insana, domin shi dan adam, ja'izat tasarrufi, inda ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa, to la yumna'u min isqati haqqihi, ba a hana shi dan ya sar yadda haƙƙinsa malam, aw ba'd haqqihi, ko kuma ya sar yadda wani ɓangare na haƙƙin nasa. Kama la yumna'u min istifa'ihi, kamar yadda ba za a hana shi ban ya ce lalle sai an biya shi gaba ɗaya. Idan ya ce ni ba zan sar yadda kwandala ba sai an biya ni, ba za a ce ba inda alkali zai mata tirsasawa. Idan ya ce ni istifa'ihi, ni sai an biya ni, wallahi kwandala ba zan rage ba, ba yadda za a yi. Idan kuma ya ce ya rage mai, ya ce kai ya yafe man ma duka, haƙƙinsa ne, in dai ja'izar tasarrufi ne, shine ka'ida. Ai kun gane ma'anar ja'izar tasarrufi, yana da iko ya tasarrufi da dukiyarsa. Ai ma'ana ba yaro ba ne, ba wawa ba ne, ba mahaukaci ba ne. Wawa, yaro, mahaukaci, wannan ba ja'izar tasarrufi ba ne. Kuna ganewa? Idan ya ce ai na yafe ma, ai mahaukaci ne, wawa ne. Sai waliyansa su ce a baka ganin mahaukaci ne da ya ce ya yaye ma, baka ganin wawa ne, baka ganin yaro ne. Dan Allah ana ganewa? Amma inda yana da hankalinsa, dan kalmar ja'izar tasarrufi, albaligu ar-rashidu, an gane, mai hankali nitsatse, ba ainihin wawa ba. Sai ya ce na rage ma abu kaza a bashin da nake binka, shikenan ya halatta, sai ya biya shi shauran abin da yake binsa. Sai ya ce ya yafe man ma duka, babi ne na sulhu. Sai ya ce ni ban yafe man ba, sai ya biya ni kwandala, ba zan yafe mar ba, ya halatta. Dan Allah kuna ganewa? Malam ya ce li'annan nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallama, ga hujjar karatun, kallama ghurama a Jabirin, yayi wa masu bin Jabir bashi, gurama a masu bin bashi kenan. Yayi musu magana, annabi yayi musu magana, an yada'u anhu, babu sulhu ne, su rage mara wani abu. Na fata an gane, suka kuma rage mar din. An gane, annabi ya ce to Jabir biya su. An kiyaye da kyau ko? Wata rana ko annabi na cikin gidansa ya jana hayaniya a masallaci, an gane, ya fito ina wallahi ba zan rage, wallahi ka biya ni bashi na yau, yau ba kwandala da zan ainihin lamunta maka, Allah ya ka biya ni. Sai annabi ya fito ya ce kai lafiya? Ya Rasulullahi, bashi nake bin sa ya ke biya ni. Sai ce to daure ka rage mar wani abu. Sai ce na rage mar. Ya kuma ce to je ka biya shi karansa abin da aka rage ma. To shine wannan babu yanzu da ake ma magana a babin ainihin sulhu. Lalle ana iya tausar wanda ake bin bashi a ce rage wani abu. In ya rage yayi, in ya ce ba zai rage ba, ba halin a ce ya kira ya rabu da shi, ya ƙyale shi. Amma dai kai ana son ka rage din. Ina fata an gane, ana son kai din domin ɓangare ne na sulhu. الضابط الثاني، قاعدة تبيو، يصح الصلح، ما ya ce sulhu yana inganta, amma ta'azzara ilmuhu, ga abin da sanin sa ya wahala a san shi, min dainin, na daini, na bashi, aw ainin, ko ainihin wani abu. Idan ma tsakanin mutum da mutum akwai mu'amala ta yana bin sa bashi, ko akwai mu'amala ta ya bashi ajiyar wani abu, to sai kuma ya manta, shi wanda yake bin bashin ya manta da nawa yake bin sa, shi ma wanda ake bin bashi ya manta da nawa ake bin sa, shine ta'azzara ilmuhu. Dan Allah kuna ganewa? To shi ma ya halatta ya sulhu akan wannan abu, ya halatta ya ce to wannan ni na manta da bashin da nake binka, ni ma kuma na manta wallahi da nawa na baka. To shikenan, a nan wajen a ya kirdado da zai iya kuɓutar da kansa, shi ma kuma da zai samu me, shi ma a nan sai ya ce to in ma da wani abu na yafe ma. Ina fata an gane. Sai ya kirdado, to idan yanzu ina jin malam, to yanzu kawo abin da kai kake tunani. Igenan to ni ina tunanin ga 5,000 malam, an gane, ni ina tunanin ga 50,000.
Shi ne ya ce to wannan na yafe ma, sai ya karɓa, ya halatta mala. Shine yasuhu. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Yasuhu as-sulhu amma ta'azzara ilmuhu min dainin, kaman bainahuma mu'amala. Mala ya ce tsakanin su ne akwai wata mu'amala ko akwai wani ajiya da ya bashi, an gane, aka samu lokaci mai tsayi, shine ma'ana alaihi zamanun tawilun, har ya manta cewa ni ka san fanna bin ka bashi, ni ma na sani, amma ni yanzu wallahi na manta saboda tsawon shekaru, shekara fa 5 na manta, kai ma ka manta. A yi kirdado, ina fata an gane, sai ya kawo abin da Allah ya hore sai ya bashi. Malamai suka ce wannan dalilin wannan karatu saboda Abu Huraira dai ya rawaito mana hadisi da Annabi yake cewa as-sulhu ja'izun dai bainal muslimina, shi dai sulhu ya halatta tsakanin musulmai, shine dalili. An gane, an daɗe, to wane kirdadan abin da kake tunanin ina binka, in ya kawo, kai kuma karkace a gaskiya ni dai ba haka ba ne, ai ta rigima, ai sulhu akan wannan abin da duk ya baka nan ka karɓa, ka ce wani na saryan ma da shauran. الضابط الثالث، قاعدة ta uku a babun sulhu, ya harumu tasarrufu, ya haramta yi tasarrufi, shine ayi amfani fi me fi jidari jarin, kai amfani da wato garin makocinka, aw mushtarakin, ko kuma kai amfani da garin makocinka da kuka yi tarayya da shi, rabi naka ne rabi nasa ne, amma kawai ka zo kai amfani da gaba ɗayan garin ka rushe, kawai ka ce za ka sake wata katangar, an ga illa bi iznihi, sai da izininsa, bai halatta ba, bai halatta ba. Kawai garin wani kawai ka ce za ka yi amfani da shi, ina fata an gane, sai kai wani zan ina neman izininka da Allah zan so ka azara a jikin garin nan naka, ina neman izininka da Allah zan dan sassakar, an gane, saboda zan jona garuna a jiki, ya halatta, amma ya gane mai izinin sa, amma bai halatta ba haka kawai ka jira dukan garinka haka kawai, in ka leko kawai ka ga wani abu ake sokawa a jiki, an gane da kyau ko? A malam ya kunta saqifun illa bihi, an gane ko, inda ko da ba izininsa sai an yi, ko da da tirsasawa, sai dai idan ainihin wato rufi ne za a yi, shine yake cewa malam ya kunta saqifun, sai idan rufi ne za a yi, kuma rufin nan ba zai yiwu ba illa bihi, sai da garin wannan mutumin, dole sai an daka, an gane, an soka waɗannan azaru. To a nan wajen za a iya yi ko da ba izininsa. Allah, ana gane karatun da kyau ko? Amma idan ya zamanto, an gane, ba haka ba ne, ba lallai ba ne, to dole ya ka nemi izininsa sai ya baka izini. Amma idan ya zama dole dole sai an taba garin nan, shi kuma sai ya kafe ya ce ba za a taba garin ba, to a nan wajen sai ya kai shi kotu. Alkali sai ya tirsasa shi ya ce wane ai ba zai yiwu ba ya haɗa wannan garu nasa, ya haɗa wannan rufi da yake so ya yi, dole sai shi ba shi da ikon yi gininsa, kai kuma garin ka zai iya ɗauka a jona. In ba zai iya ɗauka ba ne, aka ce a shi ma wannan sai ya ce, sai a ce ya haƙura, an gane, saboda la darara wa la dirara, ana ganewa, babu cuta babu cutarwa, haka ka'idar take. Malin yake cewa ma lam yakun tasqifun illa bihi bila dararin, in har sai da wannan dukan garin, sai da jona ainihin azararsa sannan zai yi rufi, tasqifun nan rufi kenan, ba zai yi rufin nan ba lallai sai ya jingina garin. Zai kace kai wallahi ba za a jingina ba, wai dai a ɗau daban, sai dai a ɗauka daban kawai. In kuma aka jingina, garinka ba zai illatu ba, garinka ba zai cutu ba, ya halatta a nan wajen. Bi wada il khashbi, kamar yadda ba zai iya cutuwa ba idan ya ce zai wannan ainihin wato rufin, ba zai iya yiwuwa ba sai ya jingina ƙazara zuwa garinka sannan zai yiwu. Amma idan kuma in ya jingina azarar, idan a garin naka yana da rauni, shi ma wannan dole a haƙura. Ana jingina aga azarar nan, mai yiwa garin ka ya rushe, ina fatan an gane, mai yiwa ka cutu, mai yiwa daga dukan garin ka duk gidanka ya tsage, to shi ma wannan ba sai a haƙura. Idan injiniyoyi sun tabbatar da wannan, an gane, dole kai ma ka haƙura. In ko injiniyoyi sun tabbatar aka daka babu matsala, shikenan. Ina fatan an gane, babu matsala, shikenan. Wa yujbaru lijaru, kuna ji ko? Ana tirsasa makoci, an gane, in aba, idan yaki wada al khashabi, ya ce shi wallahi ba za a ainihin jingina magaru ba, ba za a dora tumban nan ba, allazi la yumkinu tasaqifu, wanda ruhun nan ba zai yiwu ba illa bihi, sai da, an gane, sai an dora wannan abun, li'annahu haqqun alaihi, domin makoci na da wannan haƙƙin. To sai a tirsasa shi. Kaga wa zai tirsasa shi a nan? Makota su tattaru a fara gaya mai unguwa, ko ba haka ba ne? Mai unguwa ya ce ai dole a yi, in an ki sai a tafi hizba. Idan ya gagara hizba su tura kotu, haka ake yi.
Saboda mai hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abi Huraira, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la yamna'u jarun, kun ji ko? Jarahu, kada makoci ya hana makocinsa. Jarun wannan fa'ili ne, jarahu shine mafa'ulun bihi din. Kada makoci ya hana makoci an ya gariza khashbahu, da ya ce zai ainihin soka wato tumbasa, da ya ce zai soka katakonsa, fi jidarihi, a garinsa. Annabi ya hana. To me yake nufi a nan wajen? Idan ba zai cutu ba, shi ma annabi haka yake nufi. Idan zai cutu to sai ce ai wannan idan kai cutuwa zan, to kai kuma a nan sai ka hakura. Ba ya ce ai ko za ka cutu annabi ya hana ba. Annabi baya yadda kuma cuci da makoci ai. Kamar yadda kai din aka baka masalaha, aka ce ba yadda kai a bakka ba, saura ka cutu, baka da yadda za ka yi, kana son kuma ka yi rufin nan, a ce dole ya kaɗo katanga, kuma ba ka da ikon ɗaukar katangan nan, ga katangan makocin ka lafiyayya ce, an gane, sai a jona. Kaga har yanzu ana yi, mutanen da duk suna yi ko yanzu ne za gana ta rigima saboda rashin zuwa makaranta, ko an ji karatun kuma ba za a ɗau magana annabi ba. An gane, saboda kangarewa. Allah ya tsare mu. Wannan gafala ce, kangarewa ce. Ka ji annabi ya ce kaza, ka ce kai ba za ka yi ba. Wai ya billahi, akwai alamar ke ƙasar zuciya, akwai alamar nifaka ta zuciya. An gane ko? Ballantana ba za ka cutu ba, ko za ka cutu ma ka iya cewa ai dan uwanka ne musulmi, ballantana ba za ka cutu ba. Sun maƙala Abu Huraira, aka ce sai Abu Huraira ya ce mali arakum anha mu'ridina, me yasa na ga kuna bujirewa wannan sunna? Me yasa na ga kuna bujirewa wannan umarni na annabi? Wallahi, inji Abu Huraira, sannan kuma yana gwamna ne, dan sannan yana gwamna ne a wannan garin, sai ya ce wallahi na rantsa da Allah, la armiyanna biha baina akatafikum, wallahi sai na wurga wannan sunnar, sai na sa ta yana tirsasa wannan sunnar a tsakanin kafadunku. Na fata an gane, ba yana nufin sai na ɗau wannan tumbar na rinka jibgakku da ita ba, nan yana nufin tirsasawa. Lalle wannan sunna Allah sai na yaɗa ta tsakaninku, sai na tirsasa al'umma sun yi wannan sunnar. To daga nan aka gano alƙali yana da hukunci, yana da dama ya tirsasa in an zo an duba, aka kirawo injiniyoyi, an gane, a kai ƙara, ya duba ya ga zai ce kai ka bashi, in baka bashi ba yana ɗaure ka. Na ba da an gane, kaga ai hukuma ta fi ƙarfin kowa. Dan Allah ana ganewa, a zo a tsaya a ga an yayi kin ya ainihin tabbata, shikenan. Ai ma'ana wa ma'anahu, kun ji ko, ga ma'anar hadisin nan ko ma'anar maganar ainihin sayyidina Abu Huraira, la ad'anna hadhihi sunnata baina katafikum, wallahi na dora wannan sunna a tsakanin kafadunku ko da ba ku santa, dole na tirsasa ku. An gane, wala ahmilannakum ala al'amali biha, sai na tirsasa ku kun yi aiki da wannan sunnar. To haka yanzu ma alƙali sai ya tirsasa wanda ya ƙi daɗin nan, daman kangararre ne. An gane, wani sayan ai mutum ba zai ɗau magana annabi ba in kangararru ne ko in munafukai ne, sai an tirsasa su don a zauna lafiya. Wali annahu intifa'un biha jarihi, domin amfanuwa ne da ainihin garin makocinsa, ala wajahin, ta fuskar da makocinsa ba zai cutu ba, kai ɗin nan ba za ka cutu ba. Sai ya zamo jinginawa ne, daidai yake da garu ne ce zai jingina a jikin garinka, ba zai ce a ba, irin tsarin da kafirai suke na turawa, kowa ya dai ɗauka tangasa daban. Ba tsari ne na kafirai ba. Wani ma ga akwai space tsakanin garin da garin, duk gidajensu ga sunan a jejjere, amma ba wanda ya ɗan wani. Wannan al'ada ce malam ta kafirai, ba a yadda musulmai su ringa yi ba. Ya halatta ka jingina garinka, ya halatta ya amfani da garinka ma. Ina fata an gane ko, shi bai ma tashi nasa ba, ya jajjona komai nasa a jikin garinka malam, ai rayuwa mai kyau. Allah ka datar da mu. To kaji babun sulhu malam, ai ya gama ma da abun sulhun nan, daman ba su da yawa. Yanzu mu dora da lokaci ko kitabul hajari, littafin sa takunkumi, alhajar takunkumi kenan. Malam ya ce ashirar littafi na 10, kitabul hajari, duk da cikin kitabul bai din muke ko kuwa yake ya gama da kitabul bai, amma dai yana da alaka da shi, sai yasa ya sa shi ana kitabul hajari. An gane, alhajaru ma ma'anar hajaru lokacin a yaren larabci almanu, kaji ba hani wata dayyuqun da kuntatawa, shine a samu mutum takunkumi. An gane eh me kace? Kaji sanction ko, shine sa mutum takunkumi, kamar yadda yanzu ma sai wata duniya ta sa wata duniya takunkumi, ko ba haka ba ne ba? An sha sa mana mu ma kanmu takunkumi ba? Wanda ya fi ƙarfin ka, wanda ya fi ƙarfin ka ba shi zai sa ma takunkumi ba. Ma'ana takunkumi nan ai daga ji shine a hana ka mu'amala da abinka, dukiyarka. Shine wa shar'an, gashi nan ya ce a shar'ance shine man'ul insani min at-tasarrufi fi malihi aw zimmatihi, shine a sa wa mutum takunkumi, a hana shi amfani da dukiyarsa, ko a hana shi amfani da kan kansa ma. Fita wannan ba zai ba, duk wata mu'amala ta dukiyarsa, Dukiyarsa bai isa ya ɗauka ya mu'amala da ita ba, sai dai a ringa ɗan tsakura ana bashi. Wani ne zai tattare ta, an gane, ko babansa, an gane, dan shine waliyinsa, ko waɗansu mutane wanda aka san dole su ne tirsasa sa, ko gwamnati ma, a gane, ai mata ita ma tana yi, sai an sa mata takunkumi, duk a karɓe dukiya ajiye a banki, sai da ɗauko ɗan kamar EFCC yanzu dai da ake kafawa, sai ta hana ka fita ma, dukiyar ta ka duk ta karɓe, ta hana ka mu'amala, ta hana ka komai. Shine ma'ana alhajar. Yau shi za mu tattauna a musulunci, me hukuncinsa? Malam yake cewa ya halatta malam a shar'ance, shari'a ta shar'anta shi, alhajaru mashru'un, kunji shari'a ce ta ce a ringa yi. Wal asalu, me asali fi mashru'iyatihi? Qawluhu ta'ala fa naziratun ila maisara. Kaji ba, shine asali. Ku saurarawa wanda duk ba shi da shi, wanda duk ake bin sa bashi mala, kuma ba yi da wadata, ina fata an gane, to a saurara masa yaran da ya samu wadata sai ya biya ku bashin nan. To shi wannan mutumin da ya tafi lisi, ina fata an gane, to za a iya ma hajaru mala, dan tunda ana bin sa bashi da yawa, to lalle za a samu ido, an gane, dukiyarsa a sa mata ido, hukuma ta karɓa, ta tsitsinka ta, ta babba waɗanda take ganin za a bibiya su bashi, an gane, shawaran dan abin da ya samu sai a ce to ku ƙyale mar wannan kuma. Ina fata an gane, ya ci gaba da rayuwa, zai zauna ne ba ci, zai zauna ne ba musgunni, ba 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 ba, ai ba zai yiwu ba. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, shine asalin sa a cikin Alqur'ani, wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Kaji ba, aga an sa musu hajaru. Wawaye kar ku ce za ku ba su dukiyar ku, dukiyarsu da suka mallaka ma kar a ba su dukiyar ku ta ku ce za ku ba su sai tasarrufi da ita, idan suka lalata ta ba abin da zaka ce. Baka isa ba ka ɗau dukiyar ka ka ba wa, ka ce wai ka ba shi jari, ka ranta masa ya je ya hallaka ta, ka zo ka ce wai za ka yi ƙara, ce baka san wawa ba ne ka bashi, ka yi asara, ka cuci kanka. Sannan wa qawluhu ta'ala wa batalul yatama. Kaji ba, ku jarraba marayu, an gane, hatta iza balagu ko alhulma ko, an gane, fa iza balagu, ban ji ba wallahi sosai ne. Fa iza balagun nikaha, balaga kenan, balaga fa kenan, hatta iza balagun nikaha, ku jarrabe su, ai ma'ana ku sa musu takunkumi, kar ku yadda marayu, an gane, dan kuna wakilansu, ga dukiyarsu a wajen ku, kawai ku ɗau dukiyar nan ku bar su, yara ne ƙanana, ku bari yayi sun balaga, ya ku ɗau dukiyarsu, shine ma'ana. To kaga shine asalin hajaru, ina fata an gane, da ba yadda ƙaramin yaro za a iya samun takunkumi ba, yadda ba yi dukiyarsa ba, wawa mahaukaci. Wa hajaran nabiyyu, haka na annabi ya taɓa yi wa ala rajulin, ya yi wa wani mutum hajaru. Wa qala li ma'ihi, sannan ya faɗa wa waɗanda suke bin sa bashi, khudhu ma wajadtum, yanzu ku karɓa abin da kuka samu. Idan mutum ana bin sa bashi, to sai a zo kuna da yawa, abin da aka samu a wajensa sai a karɓa. Walaysa lakum illa zalika, to kuma za ku ƙara karɓar wani abu sai wannan, an gane, shine to abin da kuka samu ɗin nan ya ce da tsitsinka a rarraba. Nan gaba duk zai mana bayanin yadda ake rarrabawa din, ala qadar duyunihim ake yi, an gane, gurgudan bashin ka ake baka. Kana bin 100,000, to shikenan kuɗin nan sai a auna yanzu nawa ne, wannan ina bin 200,000, wannan ina bin 100,000, wannan ina bin 300,000. Ina fata an gane, mai 300,000 me yawa bashi 50,000 ko? Mai 200,000 sai a bashi 30 kenan ko? Mai 100,000 sai a bashi 20,000. Haka ake zazzanka gwargwadon bashin ka. Ba a ce na tattare kuɗin gaba ɗaya ba mai 300,000 ba. Na fata an gane, eh, ba kana ba ne, kamar da duk za mu ji karatun nan gaba. To idan an tsitsinka, to kuma ba ku da ikon nan gaba ku ƙara bibiyar sa, dole a ƙyale shi ya sarara. Shine ma'ana walaysa lakum illa ma illa zalika, ba ku da kuma wani abu da za ku ƙara karɓa illa wannan, domin shi kansa ba shi da yadda zai. Shine fa nazaratun ila maisara, sai a saurara sai ran da Allah ya hore ba kuma ya ta matsa mar ba, duk abin da ya dan samu ko da ya 10,000 ce a ƙwace, to me zai ci? Ina fata ana ganewa. Na koma sama. Ya ce wa fihi babani, a cikin wannan malam littafi akwai babi guda biyu. Babu ahkamil hajari, babi na farko babu hukunce hukuncen hajaru, sa takunkumi. Babi na biyu babu wakala, babun wakilci. Babu ahkamil hajari, babun hukunce hukuncen ainihin sa takunkumi. Wa fihi khamsatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda biyar. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, al-hajaru, shi kansa hajaru din nawani, sa takunkumin ya kasu gida biyu. Hajarun, akwai takunkumin da ake sawa mutum amma li haƙƙi gairihi, dan haƙƙin waninsa ne, saboda wasu ne suke bin sa bashi, shine sa mata takunkumi dan a kwaci haƙƙinsu a ba su.
Ba za a ba shi dama ba ya yi ta mutsukawa, ya ta fantama da dukiyar nan, sai a sa mata takunkumi na a karɓa wani abu daga ciki, a ban wani abu, a biya su haƙƙi. Akwai kuma hajarun, akwai sa takunkumi da ake yi lime li hazzi nafsihi, dan buƙatuwar kansa a karan kansa, ba haƙƙin wani ba ne, shi a karan kansa aka ban kuɗin sai kuɗin su lalace. Malam ya ce hajarun li haqqi ghairihi shine kala hajar ala muflisin li haqqil ghurama'i, kamar sa takunkumi da ake wa wanda kuɗinsa ya salwanta. An gane, wanda ya tsiyace, wanda ya samu karayar arziki, to lalle nan da nan sai a yi wuf a dakatar da ainihin wato ci gaba da amfani da dukiyarsa da yake yi, sai a yi sauri a kamata. Don me? Li haƙƙi gairihi, don kada ya tabbatar da ita. An gane, ya fara samun karayar arziki, an gane, kuɗin sun fara, to ɗan abin da ya shaura sai a yi wuf a datse saboda haƙƙin al'umma, a ɗan tsintsinka musu wani abu da sai kudu kenan ta rage. Shine hajarun li haqqi me? Li haqqi gairihi. Akwai hajarun li hazzi nafsihi, shi kuma yuhjaru alal insani li haqqi nafsihi li salasati umurin. Ana sawa ɗan adam takunkumi dan buƙatuwar kansa idan an samu al'amura guda uku. Na farko, sigarin, saboda ƙanƙantarsa. Na biyu, jununin, haukansa. Na uku, safahin, wautarsa. To wannan ai dan a karan kansa za a sa wa dukiyar takunkumi. Gashi mahaukaci ne amma mai kuɗi, yaro ne ƙarami mai kuɗi, duk ana iya samu. Wawa ne da kuɗi, to dole sai an samu takunkumi. Ba za a rinka bari in baka ba ya fantsamar da kuɗi, sai ya ɗauko kuɗin ya zo ya yi layi, jama'a ya taraba musu kuɗin. Kuma bai muku ya rinka ba da ɗari ɗari ma, ya rinka ba da dubu ɗari ɗari, yanzu ko kuɗi ya sakare, ko ba haka ba ne? Shi ne ya dawo kuma matsayaci. Me yasa? Wautarsa. Me yasa? Kankantarsa. Me yasa? Haukansa. To wannan dalilai guda uku, kowane ɗaya idan aka samu, za a iya dakatar da amfani da kuɗinsa. Dole wani waliyinsa ne, an gane, zai karɓi cak ɗinsa, an gane, na bankin kuɗin, shi zai ringa zuwa yana sayinin, dole a yarjejeniya ya ringa ɗan karɓo abin da zai ringa ɗan bashi yana cin abinci. Saboda faɗin Allah da ya ce wabtalil yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. An gane, lalle ku sawa ainihin wato marayu takunkumi, inji Ubangiji, har sai sun balaga. Shine hatta idza balagun nikaha. Idan kun fahimci sun samu shari'a, sun samu nutsuwa, to sai ku ba su dukiyoyin nasu din. Fadalla sai ya nuna Allah tusallamu ilaihim qabla ar-rushdi, ba a ba su dukiyarsu ba su balaga ba. Haka ya nuna ba a ɗaukar dukiyarsu ko da za su zo ko su rinka matsawa. Ayi za ka hana su din, mu mota muke so a sai mana, mu a ba mu kuɗin mu za mu je kaza, ai a hana su. An gane, in sun kai kotu ma alƙali sai ce ai ba ku balaga ba, ƙarya kuke. An gane, ba ya ce ba su kayan su ba, to shi ma an haɗa baki da shi zai cinye musu ne. Allah ya tsare. Allah yana cewa wala tutu sufaha amwalakum, shine ka'ida. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam yake cewa mata ya tawalla malas sabiyi wal majnuni wal majnuni, gayi can wai yaushe ne ko kai ba a man ne ma ba mata ba ne. Man ya tawalla, ido na ne ya tafi wani waje. Man ya tawalla malas sabiyi wal majnuni, waye zai gurba kula da dukiyar wannan yaron ƙarami da dukiyar wannan mahaukacin, waye zai rinka kulawa da ita? Malam ya ce ya tawalla abu, uba ne. Uba ne zai rinka zai ainihin jibinci malas sabi, dukiyar ƙaramin yaron nan, wani majanunin da mahaukaci, in ɗansa mahaukaci ne, shi zai kula. Li'annaha wilayatun ala saghiri, domin wilaya ce akan ƙaramin yaro. Idan kula da yaro ne, babansa ake fara gabatarwa da babarsa. Ka wilayatin ne, kamar wulaccin aure ne ma, ai babansa shi zai zama waliyi. An gane, domin wayin fiqo alaihi, shi zai rinka tsakuro kuɗin nan yana dan bashi. An gane, na bakata mislihi, irin ciyarwar wanda ya cancanta irin sa din dai, irin sa ga irin kuɗin da ya kamata a rinka bashi, bil ma'rufi, da abu sananne a shari'a, da abu sananne a al'ada. A al'adance wannan yaro ga dan kuɗin da ya kamata a rinka bashi. Idan kuɗin nasa yana da yawa, an gane, daman babansa mai kuɗi ne, kaga ya taso da ɗan irin ɗan abin da zai ringa ɗan mutsuka daidai gwargwado, to irin gwargwadon haka ne. Idan talaka ne, irin gwargwadon wannan za a ringa yi. Ina fata an gane. Lallai wata ran a ci dawa, wata ran a ci masara, wata in ɗan mai kuɗi ne, in kullum zai ringa cin masa shinkafa da shauransu, ai ba matsala. To shi ma sai sa aka ce bil ma'rufi. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Malam ya ce min gairi israfin, kada a yi almubazziranci, wala iqtarin, kan kuma kada a ringa makwaure, tsakiya za a ringa yi. Saboda Allah yana cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Haka mu'minai suke, babu israfi, babu iqtari, kada a matsa.
A kuntata, kada kuma a ringa almubazzaranci sama da yadda ya kamata a ringa ci din. Wannan su ne nau'o'in hajaru. Hajarun li haƙƙi gairihi, dan waninsa ne suna bin sa bashi. Hajarun li hazza nafsihi, dan a karan kansa, dan buƙatar kansa, kar kuɗin ya lalace, saboda ya rinka ci yana sha yana dan matsakawa. Da Allah ana ganewa. To in aka bari sai ya lalata kuɗin, saboda mahaukaci ne, saboda yaro ne, saboda wawa ne. Ku kiyaye, wannan su ne sababai. Addabin sani, ƙa'ida ta biyu, iza sujina bidainihi to fala yukhraju min as-sijni illa fi halatin min arba'in. Idan aka ɗaure mutum saboda ana bin sa bashi, shine iza sujina. Mutum ne ake bin sa bashi, ya kai har saboda bashi na aka je aka ɗaure shi a kurkuku, to fala yukhraju, ba za a fito da shi ba, min as-sijnin, daga kurkuku, illa fi halatin min arba'in, sai a cikin hali ɗaya daga cikin halayen nan guda huɗu. Sai sababi ɗaya in ya faru, to sai a fito da shi. Na farko dai, wafa'ud daini, in ya biya su bashin. An daure shi dan yana bin bashi ne, ya halatta. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin Amr bin Sharidi, an gane, ana bihi an Rasulillahi qala layyul wajidi yuhillu irdahu wa uqubatahu. Mun karanta hadisin a cikin Sunan Abi Dauda. An gane, wanda yake bin sa bashi ya kibiya, ya halatta a ci mutuncinsa, ya halatta ya ma'aquba. Da wannan dalilin ne alkali zai iya kama duk wanda yake bin sa bashi, shari'a ta halatta. Ya ki biya, hanyoyin da zai biya ya biya, kuma an fuskance yana da yadda zai biya din, amma ya ki biya, za ya kama shi a daure shi. To idan an daure shi, ba za a fito da shi ba sai ya biya. Shine sharadi na farko. Hali na farko, wafa'ud daini, daga ran da ya kawo kuɗin ya biya, sai a fito da shi. Allah ya tsare mu. Na biyu, hali na biyu, an ya tanazala da'ina an haƙihi, mai bin bashin ya tanazuli, shine ce ya yafe, an haƙihi shine ya janye. Ga wasu kenan ma, an ya tanazala, ya janye. An gane, an ya tanazala da'inu, wanda yake bin bashin ya janye an haƙi haƙinsa, ya ce wani na yafe masa, to dole a fito da shi. An gane, hali na biyu kenan, dole a fito da shi. Hali na uku, an yarda da'inu bi ikhrajihi, shi wanda yake bin bashin ya yarda da fito da shi. Ka yarda a fito da shi? Eh, ko da bai biya din ba, kuma yana nan yana bin nasa din, na yadda gaskiya a fito da shi, a ƙyale shi kawai, sai nan gaba ya bani, ya halatta sai a fito da shi. An yarda da'inu, wanda yake bin bashin ya yarda bi ihrajihi, da a fito da shi. Hali na huɗu, an ya sabuta isaruhu bi shahadati siqatin. Malam, a tabbatar da me? An ya sabuta, ya tabbata malam kohungu ne wannan mutumin, ai ma'ana talaka ne na ƙarshe, ba zai iya biya ba, ba yi da kadarar da zai biya, ba yi da kuɗin da zai biya. An tabbatar isar, tsananin kuncin rayuwa, tsananin talauci, ya tabbata da wace hanya? Bi shahadati siqatin, da shaidar amintattun mutane, maƙotansa, amintattun mutane, abokan mu'amalarsa, 'yan kasuwarsa, sun tabbatar wani tuni ya tsiyace malam, tuni ya karye, ba yi da kamai a duniya. In an tabbatar da wannan, ya ci gaba da zama da shi a kurkuku shekara nawa zai tafi? Yaushe zai biya mutane? Sai a fito da shi, a ƙyale shi, ya ci gaba da ainihin warkajaminsa a duniya, kuma ya ci gaba da nema. Shine fa naziratun ila maisara, dole a sarara masa yaran da ya samu. To in an ta wannan, ba za a ce a fito da shi ba sai idan shaidu sun tabbatar, sun amince, sun zo gaban alƙali sun shaida, ranka ne tabbas ba yi da yadda zai biya wallahi, nan da shekara 10 ma, sai dai kuma wani buɗe na Allah. To dole a fito da shi kawai. In ya ga dama ya yafe, man bai ga dama ba, sai a ce fa naziratun din, doka ta Allah, ila maisara, har sai ran da ya samu din. An gane, nan da shekara 10 ya ce bai yafe man ba, in shi an da duk Allah ya hore masa, ya zo ya biya shi. Wa alaikum assalam.
Na taɓa ganin irin wannan case gaban wani alƙali. Shi irin masu karɓar kaya ne a yan tebur ne a Kano. To suna makotaka da juna. Shi wannan yana karɓar kaya, sai Allah ya masa buɗi, yana samun kwastomomi daga waje suna zuwa suna karɓar kaya. Irin sati su dawo da balas ɗin. To sai makocin wanda yake ba da kayan ya gani, sai ya ce, ya kira wannan ya ce, "Kai yanzu mu ba ga kaya ba, ka zan karɓa mana." Ya ce, "To shi ke ba ni." Ya lauta masa kaya tun a lokacin har na 100,000 da wani abu. To shi kenan aka samu akasi, an zo an karɓi kaya ba a dawo da balas.
Gaskiya ne.
Shi kuma ya ce ba zai haƙura ba sai an biya shi. Ya ce, "A'a, ka yi haƙuri, idan ma ba su zo ba, ni akwai harkar da za mu yi, zan samu kuɗin ba."
Ya ce shi bai zama, ya tafi kotu. Aka zo aka kama wannan, aka je aka yi, aka matsa shi da ƙyar ya samu 10,000 a cikin 100,000 da wani abu. Ya kawo kotu, alƙali ya kai da zami da wata 10,000, ana magana 100,000. Shi kenan aka rufe shi ya sati.
Subhana.
Aka dawo da shi kotu, ina kuɗi? Ya ce sai wannan 10,000 a kotu. Aka kuma mai da shi.
Kaji ba.
Ya kuma sati aka
To yanzu ya zai ya samu ma? Ba sai an saka ba zai dinga dan samuwa ma, amma yana kullum malam me zai samu ma? Allah ya sawaka.
Aka ya ce a gaba na fa.
To ka gani.
Aka fito da Sati na biyu aka ce to ina kuɗi?
Ba daidai ba ne wannan.
Ya ma aka yi wai kai ka ci masa kuɗi?
Ka ji dan Allah.
Ya ce a ya ce ai Allah ya wata malam, na gaya masa.
Wannan 10,000 ma da ba karɓe ta ba ma cinye ta zai kare.
To yi mana.
Dan za ta iya mutuwa ga iyalinsa ma da shauransu, ko ba haka ba ne?
Na gaya masa ya yi haƙuri, zan samu kuɗin bashi, ya ƙi, ko da ba su kawo ba. Kuma yanzu aka ya kawo, aka kawo ni nan, yanzu su masu kawo kuɗi sun zo bana.
To wauta ce wannan ai.
Kuma
In zai shekara 10 kuɗin nan ba su samu ba.
Harkar da zan samu kuɗin nan.
Wannan ba kana ba ne.
Ina nan.
Ka gani, ba daidai ba ne wannan.
Don haka ni yanzu ba ni da kuɗi.
Sai ta daure shi kenan ba.
Sai wannan 10,000, sai alƙali ina kallon sai ya harare Falasɗinu ya ce kai kuɗin nan ba sun nisa.
Sai ya ce me?
Kai kuɗin nan ba sun nisa.
To.
Yanzu zan iya ma ba da belin.
Ba dole ba.
Yake raɗa wa Falasɗinu.
To.
Aka ce to yanzu ya za a yi kai? Ya ce a to su ne dai 10,000 nan.
Sai a je a ci gaba da daure.
Sai aka tambayi shi ne ƙara ce to kaji za ka karɓi 10,000? Ya ce ai shi hajiya ta ce in kuɗi ba su kai 50,000 ba.
Su ajiye maka kuɗin sai a sakar ya tafi ya je ya lalubo. Wannan ba daidai ba ne malam, Allah ya tsare mu. Shine rashin irin wannan daidai karatattuka ne malam, Allah ya tsare mu. Malam ya ce abdabidu salisu fawaidul hajari arba'un. Mu dora ko fa'idodin hajar din. Me ya dalilin da yasa ina da fa'ida? An gane duk abin da shari'a kaje ta ce ta halatta shi, ta hukunta a ringa yi, malam yana da fa'ida. Ba za a shar'anta abu ba fa'ida ba. Ga fa'idodinsa arba'un, guda huɗu ne. Fawaid al-hajar arba'un. Na farko dai ta'alluqu haqqil ghurama'i bil mali. Dalilin da yasa ake sawa mutum takunkumi saboda masu bashinsa suna da haƙƙi a wannan dukiyar. Yanzu dukiyarka ba kai kaɗai kake da ita ba, na fata an gane. To dole a sa mata takunkumi ne ya kashe kuɗinsa da zirga-zirgar kuɗinsa, a zira mai ido. Don me? Saboda dukiyarsa ta zama mugura ma'u, su ne masu bin bashi, suna da haƙƙi. To kaga fa'ida kenan, kaji fa'idar da ake sa mata takunkumi. Ba za a saka sasakai ba kawai ya je ta warkajiminsa da dukiyarsa. Fa'ida ta biyu, man waje da aina malihi ba da lahajari fa huwa haqqu bihi. Wanda ya samu ainihin dukiyarsa bayan an sa wa mutum takunkumi, to shi ya cancanta ya karɓi dukiyarsa. Ban in duk kuna bin sa bashi, duk mutane 30 40 suna bin sa bashi, kai sai ya zo ka samu ainihin abin da ka bashi, daman kadara ce, sai ka same ta gata, sai a ce a sai dai ta tsinka jama'a, kuskure ne. Kai takan nan za a ɗauka a baka. In ba a same ta ba ne, kai ma ka shiga cikin wannan. In kuɗi aka samu sai a tsintsinka muku. Kuna gane karatun? Kai da ka zo daman watakila ko bashin mota ka bashi, ko babur, ko wani dai kadara haka, da aka zo a cikin bincike sai aka ga abun wannan nawa ne, ni na bashi dama. Ina fata an gane. To ba za a ce a to ai dai a sai dai ta tsintsinka kuɗi ba, haramun ne. Ainahu fa huwa ahqqu bihi, kai ka fi cancanta, amma fa da sharadi, malam yaqbid min samanihi shay'a, mutum kai ma ba karɓi kwandala ba. Idan a cikin wannan abu da ka kawo ya baka wani abu, to ya kai ma gaje ka mutsuka ka yi cikin sai dai a tsinka shi din. Ku ringa kiyayewa. Inda ya kawo ya baka, ai ana irin wannan ko kayayyakin ka ba wa mutum za a siyar, amma yana nan a kantinsa, kana zuwa sai a gan shi kuma daman bai baka ko 100 ba. In ya baka naira 100, naira 20, naira 30, 200, 1000, Allah malam ka shiga cikin yan me in cikin wanda ya da sai da wannan ba tsintsinka. Shine malam yaqbid min samanihi shay'a, hadisi ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, hadisin Abi Huraira, man adraka malahu bi ainihi, wanda ya samu dukiyarsa ainihinta, inda rajulin, a wajen wani mutum, au insani, ko wani dan adam, kada afalasa, ya kuma tsiyace.
Ya samu tafilisi, to fa huwa ahqqu bihi min ghairihi, shi yafi cancanta da wannan dukiyar tasa. Saboda ɗaya hadisin na Abi Huraira da Annabi ya ce ayyuma rajulin, duk mutumin da ba'a mata'an, ya sayar da wani abu, fa afalasa allazi ibta'ahu, wanda ya sayar wa ya samu tafalisi, sai ya samu ainihin mai karayar arziki. Sannan walam yaqbid allazi ba'ahu min samanihi shay'an. Ga hadisin. Amma abin nan da ka siyan mar baka karɓi komai ba, baka karɓi kwandala ba, fa wajada mata'ahu, kaga ashe sharadi da ka karɓi wani abu ba za a baka ba. Fa wajada mata'ahu bi ainihi, sai ka samu wannan abin da ka siyan mar ainihin abin, fa huwa ahqqu bihi, shi yafi cancanta da wannan abin. Wa in matal mushtari fa sahibul mata'i uswatul ghurama'i. Idan ka mutu fa, idan ainihin ya mutu fa, ina fatan an gane, shi wanda ainihin wato ya sayarwa din sai ya mutu, to fa shikenan kai ma ka shiga cikin gurama'u. Shi ma ga wani sharaɗin, idan wanda ka sayarwa din, wanda ya tafi lisan ya mutu, to ba kuma sun zama magada ba? Ina fata an gane. To baka da ikon kai ma nan ka ce ainihin abina gashi can. Ina fata an gane, ya zama na magada ko? To kai ma ya ka zama uswatul ghurama'i, wanda duk suke bin sa bashi haka za tattaru a sai da wannan abun a zazzanga kuɗin. Shine wannan ainihin dalili. Malam ya qabid min samanihi shay'a wa kana al muflis hayyan. Ai shine ya tattare maka karatun, ni ne ban ƙara sama ba. Sannan wanda ya yi iflasin nan yana raye. Idan baya raye, an gane da kyau ko? To ko ka karɓi wani abu ko baka karɓi wani abu ba, ma'ana ko baka karɓi komai ba, in dai baya raye, to fa anta uswatul ghurama'i. Ai kun gane sharadan. Malam ya qabid min samanihi shay'an, kuma wa kana al muflisu hayyan. Mutakar ba karɓi wani abu ba, to zaka ɗauka yanka. To in kuma ba karɓi komai din ba fa, sai kuma ya zama ya mutu fa, to shi ma ba za ka karɓi kayanka ba. Dan Allah kuna gane bambancin? Ba za ka karɓi kayanka ba, sai ya zamanto sai yasa nan kaidin ya ce ma wa kana al muflisu hayyan, shine wancan hadisin. Wa idza mata al mushtari fa, ina fatan an gane, shine wa idza mata sahib, an gane, sahibul mustari, to shikenan sai ya zama wa sahibul haqi a nan wajen uswatul gurama'i. Shine malamin ya markaɗe makaratun, wa kana al muflisu hayyan, ya zamo shi muflisin yana raye. In baya raye, ko ka samu abinka yana nan yadda yake, ba za a baka ba. Sai ka zamo kana cikin uswatu me, uswatul gurama'i. Sharadi wato fa'ida ta uku ya ce yalzamu al-hakima qasamu malihi ala al-ghurama'i bi qadar duyunihim. Wajibi ne alƙali ya raba dukiyar wannan wanda ya samu karayar arzikin nan alal ghurama'i, ga masu bin bashi, bi qadar duyunihim. Daman na ga muku, na ce karatun zai zo. Bi qadar duyunihim, gwargwadon bashin su. An gane, ba a yadda ba a zuge kuɗi, wancan yana bin bashi, bi qadar za a yi kawai. Wanda kamar da nema misali, wancan yana bin 300,000, wannan yana bin 200,000, wannan yana bin 100,000. To kuɗin nan sai a auna a ga kuɗin yadda yake. Wancan zai samu 300,000 kenan, naira dubu mai 30,000. Wannan zai samu nawa? 20,000. Wannan zai samu nawa? Idan kuɗin ya gama, nawa kenan kuɗin? Ko 50,000, ina fatan an gane, ko 60,000. An kiyaye, su ne iya kuɗin da aka samu. To ba za a ɗau 60,000 ɗin a ba mai 300,000 ba. Ina fata an gane, a ce ai to ko kuma ya gwaggwara, a'a, bi qadari duyunihim shine wancan sai a bashi 100,000, 20,000 ko da biyar, wannan a bashi 20,000, wannan a bashi 10,000 ko 15,000, haka za a yi. Adamu jawazi mudalabatihi ba da zalika, fa'ida ta huɗu kenan. Ka san fa'ida ta huɗu da EFCC suke kama mutum ko hukuma ta shiga ko a samu hajaru, to kuma ba in dai an je kotu aka dan tsitsinka wannan kuɗin aka ba ku, to ba za su ƙara neman kuma wani haƙƙinsu ba fa. Adamu jawazi mudalabatihi, bai halatta ba kuma su ci gaba da kai shi kotu ba da zalika, bayan an mawa wasu, bayan an zo an bi diddigi an ga me yake da shi an karɓa, to kuma dole a sarara ma, ba kuma a kafa ma ido ba. Da zarar an ga dan fita ya nemo dan kuɗi, an gane shi kenan, a zo a ƙara kama shi, a ƙara kai shi. Kai wani ma bai isa ba ya ƙara zuwa ya kai shi kotu. Shine dalilin da idan duk kuna bin sa bashi an zo kotu, kai wane da wane da wane da mar hadu, an gane, to me ya mallaka? Yana da wani gida, shikenan an je an sa gidan a kasuwa an siyar, an zo tsitsinka, an tsitsinka, ya ƙyale shi sarara. Yanzu bai halatta ba kuma shikenan kuna nan, wane ma kuma wane ma ya zo ya ƙara kai shi, jibi gata a ƙara kai shi kotu. Shine min fawaidil hajari, yana daga fa'idar hajari, ka samu sararawa, ba za a ƙara bin sa ba kuma.
An gane, dole ku haƙura. Dan shine hadisin can da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khudhu ma wajadtum alaihi wa laysa lakum illa zalika. A wata ruwayar hadisin Abu Sa'id al-Khudri kenan, ya ce usiba rajulun fi ahdi Rasulillahi fi thimarin ibta'aha fakasura dainuhu. Wani mutum ne malam, yana da gonarsa, Allah ya afko da bala'i a gonar, gonar nan duk ta lalace, ya samu kariyar arziki, masu bin sa bashi dole sai yawaita, dan inda ake samu babu. Sai Annabi ya ce tasaddaqu alaihi, ku yi ma alheri, ku yi masa sadaka, duk ku ce kun yafe mar. Sai suka ki, wasu suka ki yafe. An gane, duk da yafewar bai kai ba. An gane, tuni na yafe mar buhu ɗaya, na yafe mar kwano 10, na yafe mar kwano 20, to kuma ai kana bin kwano 10 ko? Falam ya balug zalika wafa dainihi, duk da yafe mar da suka yi ba a samu damar ya cika ya biya bashin ba. Faqala Rasulullah, sai Annabi ya ce ligura ma'ihi, ga masu bin bashin sa, khudhu ma wajadtum, to kowa tsitsinka bi qadari duyunikum, a tsitsinka kowa ya karɓa abin da ya samu. To kuma walaysa lakum illa zalika, ba za a ƙara bin sa bashi ba nan gaba. Shikenan, fa laysa lakum illa zalika, ba wanda ya isa kuma nan gaba ya ƙara zuwa ya ce yana bin sa bashi, a ƙyale shi ya sarara kada jinin sa ya ambaliya. Allah ya datar da mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan, an gane, in mun tashi kuma sai mu dora. Wa alaikumus salam.
Wannan yanzu a wannan zamanin akwai abin da ke faruwa. Wani in ya samu ya rarrumi kuɗaɗen, ɓoyewa ake.
Tsoyewa suke, sai yasa za ka ga wajen shekara 1, shekara 2, in ya fito ya ci gaba da arzikinsa.
Sai mutum a ɗaure ɗaya ko biyu, Yawwa, ya ci gaba da mantama.
To wannan wasu sukan yi ka'ida cewa ni dai duk da ya samu sai ya biya ni. Shine sai ga da ya fito din an ga yana nan tsaka, sai a ƙara kwamushe shi, a ƙara kama shi. Wannan yayi malam, an gane da kyau. Idan an tabbatar yin wannan dabara ce ya halatta, da an zo an fito da shi za ga kuma ya ga wata mota lafiyayya, sai ga yayi shekara guda dai yana dan nuna shi alamar talauci ne, sai ga gan shi da to ai fa nazaratun da ma Allah ya ce ila maisara. Amma idan dai wancan na gasken ne, ba ainihin ɓoyewa yayi ba, to duk ko da ya samu wadata nan gaba, gaskiya ya saraya, ba a ƙara bin sa. Shine ka'ida kamar wannan hadisi ya nuna mana. Amma irin waɗancan masu dabarun za a ga a kotun ma takan ce to shikenan, yanzu a je a sa ido, wajen miliyan 500 ake bin sa. An gane, an karɓi miliyan bai fi ainihin 100 ba, bai fi miliyan ainihin 50 ba, ya ɓoye shauran, sai a ce a je a zuzzura mu ido. Da an ga ya fara fantawa da sai a ce ku zo ku kawo kotu. Ya halatta wannan, inda azzalumai ne, macuta ne. Allah ya gafarta mana. Ina jin ka.
Karamakallahu, akwai wani abu da na ga ya faru, don ko jiya ni da na yi irin wannan bashi, kamar na gurin aiki ne haka ake ba da kayan abinci ko babur ko wani abu a dinga cirewa albashi. Ya daɗe yana faruwa, amma jiya na ga ya faru, har magana na yi wa wanda ya ce ka ji tsoron Allah. A ma'aikaci ne ya rasu, mai unguwa ne, har an naɗa wani kusan wata 3. Saboda haka fayil ɗinsa a guri na yake. Sai wanda yake kula da harkar ritaya da haƙƙin mamaci ya mutu, sai ya ce in bashi fayil ɗinsa. Sai ce dama baka karɓa ba wata 3 da rasuwarsa? Sai ce ai akwai bashi da ake bin sa ne. Sai suka ƙi karɓar fayil ɗin a sanar da ministry, saboda wasu an yi wata 3 ana turo kuɗin, ya yi kwabarin wancan bashin da ake bin sa.
Hasbunallah.
Sai ce masa wannan to ai ba hikima ba ce.
Hasbunallah.
Ce wannan ai ba hikima ba ce, mun ka ɗauka kan wai in ba ai haka ba ai ba yadda za a biya.
To.
Tunda haƙƙin an kai baya fita a ministry, ba a bayar da benefit ɗin mamaci. Sai ce duk da haka ai yana da yan uwa, su ne a haƙƙo su biya masa.
Su taru ba su bibbiya.
Sai ɗau fayil ɗin malam sai na bashi.
To Allah ya tsare. To Allah ya tsare. Shi dai nan kai a ganin ka saboda gwamnati ko kuɗin haƙƙin gwamnati da aka ringa ɗiba ana biya mar. To wani sa'in ina ganin sai ya hau mas'alatin zafar. In ya hau mas'alatin zafar ina ganin zai iya kuɓuta, ko ba haka ba ne? Tunda shi ma yana da haƙoƙin a gwamnatin ai. Ko ta gama biyan sa ita gwamnatin? To wannan malam ina ganin ni ka ƙyale su, saboda yana ƙarƙashin wani abu da ake cewa mas'alatin zafar. Mas'alatin zafar ita ce kana bin mutum haƙƙi, an gane ko? To idan kuɗin sa ya biyo ta wajenka sai ka ɗan wawuri wani abu, ina fata an gane, sai ka ɗan za mu wani abu saboda wancan haƙƙi naka da kake bi. Idan ka gama wawura wannan haƙƙi da kake bi, shikenan ya kuɓuta. Idan ake ce ma mas'alatin zafar. Ni a wannan mutumin ina ganin yana da haƙƙi akan gwamnati, yana da haƙoƙi akan gwamnati gaskiya masu yawa wanda ba su fita ba. To wannan kuɗin dan an ɗiba an biya ma bashi sai a ce laifi ne malam. Ina fata an gane, wanda yanzu ciko za a yi mamma.
Ko wace ko za yi mabba. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sai dai kai wannan masala taka, idan haƙƙin ya fito ya kamata su mayar da wancan. Ka gane, wancan haƙƙi sai su mayar da shi idan haƙƙin ya fito. Ka fahimce ni? Shine dai kawai bambanci da irin waccan masala wanda kuɗin bai fito ba, kai kuma ka ɗan ɗebi naka, wannan da ba. Allah ya datar da mu. Amin. Allah ya datar da mu. Amin da rahmarsa. Amin.